Ku ne baƙin cikin da ke zuciyar 'yan Najeriya a yanzu. Kalaman jam'iyyar ADC kenan ga jam'iyyar APC mai mulki, inda ta ce jam'iyyar ta zama marar farin jini a zukatan 'yan Najeriya. Sa'annan ta ce yawaitar sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ba zai tabbatar mata da nasara a zaɓen shekarar 2027 ba. Wannan martani ne da ADC ta mayar kan ikirarin da shugaban APC na ƙasa Dr. Nentawe Yilwatda ya yi kan cewa wasu manyan jigajigan ADC za su koma APC mako mai zuwa. A yayin wani taron masu ruwa da tsaki a Jos, Yilwatda ya bayyana cewa an kammala shirye-shiryen karɓar wannan jigajigan daga ADC zuwa APC. Wasu daga cikinsu sun taɓa barin PDP zuwa ADC, yanzu kuma sun dawo APC kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Haka kuma a cikin makonni 2 masu zuwa ya ce za su karɓi wani babban mutum da ya kammala gwajin lafiya kuma ya yi ƙoƙarin bayyana kansa kwanan nan. Sai dai a martanin nasa, mai magana da yawun ADC na ƙasa Malam Bolaji Abdullahi ya ce yunƙurin da APC ke yi na tara 'yan siyasa daga kowace jam'iyya na nuna cewa ta fahimci yadda ta rasa farin jini a tsakanin talakawa. A cewarsa, jam'iyyar APC ta san cewa ta zama jam'iyyar da mafi yawan 'yan Najeriya ke gudu saboda wahalar da ta jefa jama'a tun da ta karɓi mulki. Abdullahi ya ƙara da cewa ko da dukkan gwamnonin ƙasar sun koma APC, hakan ba zai iya ceto jam'iyyar daga fushin jama'a ba. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.